Nishaɗantar da ku shine burinmu.
Cikin jaruma Fati Washa akan raɗe-raɗi da batu da ake yi akan cewa ita ɗin 'yar maɗigo ce. Lamarin dai bai yi mata daɗi ba. Ku gyara zama domin jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Babu shakka an yi wa jaruma Fati Washa sharrin cewa ita 'yar maɗigo ce, kamar yadda muka ga wani gidan TV ko kuma mu ce gidajen TV da dama sun wallafa wannan labari. Babu shakka babu wanda bai san jaruma Fati Washa ba a masana'antar Kannywood. Domin kuwa idan har ana maganar 'yan matan Kannywood fitattu, manyan jarumai kyawawa wanda suka fi kowa iya acting, to dole fa za a sa Fati Washa, musamman ma idan ana maganar Rahama Sadau, Hadiza Gabon, Jamila Nagudu da kuma Hafsat Barauniya, to dole fa za a sako Fati Washa a gaban su. Domin kuwa Fati Washa ta taka muhimmiyar rawa akan fina-finan da aka yi a masana'antar Kannywood waɗanda suka shuɗe da kuma waɗanda ake kan ganiyar yi yanzu, kamar irin su Hindu. Domin kuwa Fati Washa ta yi matuƙar ƙoƙari kuma ta taka muhimmiyar rawa a cikin wannan fim da kuma sauransu. Wannan labari da ake yaɗa shi, to fa babu shakka ku sani sharra ake yi wa jaruma Fati Washa. Domin kuwa wannan abu da ake yaɗawa babu wanda zai tabbatar muku da cewar haka yake, kawai dai ana yaɗa labarin ne, ana iƙirarin cewa 'yar maɗigo ce. Wannan lamari dai babu shakka sharra ake yi mata. Babu shakka da a ce wannan lamari halin Fati Washa ne, to da tuni fa ya daɗe da fitowa. Amma kuwa da yake ba halinta bane, labarin zaka gan shi a YouTube sai yaɗa shi wasu tashoshin suke yi. Domin kuwa ba wani abu yasa ake yaɗa irin wannan labari akan Fati Washa ba, saboda duba da yanayin shigar da take yi da kuma yanayin ɗaukar hoton da suke yi tare da abokan sana'arta, musamman in aka ce Rahama Sadau da kuma Hadiza Gabon. Domin kuwa wani zubin idan suka ɗauki hoto wa'annan jarumai, kai ba za ka ce musulmi bane ba ko kuma Hausawa bane ba, domin kuwa suna aje dukkanin wannan addini da kuma al'ada tasu a gefe su yi abin da ransu yake so. Wani lokaci zaka ga sun ɗauki hoto rungume da junansu, wanda wannan yana ɗaya daga cikin babban dalilin da yasa mutane suke wannan zargi akan jaruma Fati Washa da kuma sauran jarumai abokanan aikinta. Wannan shine babban dalilin da yasa ake ta yaɗa labari akan cewa Fati Washa 'yar maɗigo ce. Amma ku sani cewa dukkanin masu yaɗa wannan labari, ku sani cewa ba su da wata hujja da za su fito su nuna muku akan cewa Fati Washa zahiri tana aikata wannan baɗala. Don haka nake ganin kamar da yawa wasu suna yin hakan ne kawai saboda suna yi mata hassada saboda ɗaukakar da Allah ya mata, ba don wani abu ba. Wannan shine ƙarshen rahoton mu na yau akan jaruma Fati Washa. Mai sauraro, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar liking da kuma subscribe.
Nishaɗantar da ku shine burinmu.